Akwai abu biyu. Na ɗaya, kaga lokacin da aka canza naira, an so mu samu sauƙi, domin akwai kuɗaɗe masu yawa, especially akan naira 1,000 da aka sace daga Central Bank, wanda suna ajiye a gidajen mutane ana amfani da shi. Za ka ga za a yi kidnapping mutum, za a ce ana neman miliyan 30, 50, za a sai da gidan shi, wani zai tsaya fitar da wannan kuɗin. Kuɗin nan ba za su fito daga banki ba, ba wanda ya damu daga ina kuɗin nan suka fito, kuma za a kai masu. To kaga ɗan sanda ba su bincike su ga waye da wannan miliyan 30, waye sai gidan, ta ina ya samu waɗannan kuɗi, me ya alaƙar shi da ɗan ta'addan nan.
To kana ganin cewa to 'yan sanda suna da kyakkyawar rawar da za su taka domin dakatarwa ko kuma rage kaifi ko kuma tsananin wannan al'amari?
Maganan tsaro cikin gida aiki ne na 'yan sanda, ba na soja ba.
Soja kam sai ta ɓaci ake neman shi.
Soja sai ta ɓaci.
To kana ji yanzu din bai ta ɓaci ba? Yanzu kana ganin halin da ake ciki na rashin tsaro ba ta ɓacin ba a nemi gudunmawar sojojin?
Ba ta ɓaci ba, domin har yanzu ɗan ta'addan nan suna a local government. Kowane local government da DPO, kowane DPO yana da yara. Zai iya monitoring ya ga ta ina take bi, ta ina suke shiga. Nashi ya ba sojoji information. Soja shiga, soja ba zai iya shiga wuri ba ba tare da information ba. Dole sai an ba shi intelligence report. Abinda kuma yan ta'addan suke amfani da shi kenan. Na ɗaya kenan, maganan kuɗin, yadda ake ba su kuɗi, yadda ake samun kuɗin, ya kamata a sani. Na biyu, kaga ƴan sa kai, akwai ƴan vigilante waɗanda yake suna zaune a ƙauyukan ne, ba maganan manyan manyan appointment ba ne. A'a, magana kan amfani da waɗanda suka san kan abin. Ƴan ta'addan nan suna zaune a ƙauyuka ne, suna cikin local government, an san su. Shi sa suke amfani da local wurin samun information. To kamata a ce kuma ana amfani da waɗannan 'yan makan nan. Sannan da kaɗai za a iya karya gwamnati, amma in ba haka ba, muddin aka ce za a yi amfani da ƙarfi ne kawai ba tare da dabara ba, inda yake su ba ƙarfin da suke amfani da shi ba, dabara ne, a kuma ne. In ka duba, sun san inda suke da advantage. Local government guda takwas na Katsina da suke da border da Zamfara, dukkan su ba a sakin su, kuma yawanci ta'addar daga Zamfara suke shigowa. To kaga dole sai an yi amfani da local, ga 'yan sa ba a tallafa wasu. Mafi yawan ma wasu 'yan sanda ba sa aiki. To kaga ba yadda za a yi a sama in ba a samu layer guda uku ɗin nan na yan local, 'yan sanda, sannan soja.
Kana nufin a samu haɗin kai a tsakaninsu?
Na?
Na ce kana nufin a samu haɗin kai a tsakaninsu domin gudanar da aikin tsaron.
Yawwa, dole an samu haɗin kai sannan a samu kyakkyawan tsaro. In su lokacin suna zaune, kila kana kasuwa, kana ganin abin da ke faruwa, kana ganin su wani lokaci. Kwanan nan a wani ƙauye a Katsina da ana cikin cin kasuwa, ƙarfe 4 na la'asar suka shigo ci kamshi a kuma an samu labarin cewa sun ce za su je kasuwan.
Oh, tun kafin a
Kashe mutane sun kai 12.
Kuma ana da labari cewa za su kawo wannan hari, amma kuma kana so ka ce ba a ɗauki wani mataki ba?
Ba a ɗauki wani mataki ba. Sojoji na sun shigo cikin garin, sun kuma sa kashe wasu daga cikin su. Amma inda an ba sojoji mai information tun da wuri, sun shigo sun jira su, da ba su zama haka ba. To ka ga dole sai an haɗa kai.
Haka ne.
Inda za ka ji ɗan sa kai kawai suna aiki directly da soja ba tare da ɗan sanda ba.
To, Navy Captain Umar Bakori, kana sane da cewa wasu suna ganin cewa akwai ƙarancin jami'an tsaron nan na soji da 'yan sanda.
Kai kana ganin haka ne? Kuma kana sane da yadda tun a lokacin marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya alkawarin za a rika ɗaukan jami'an sanda 10,000, har dai ya gama bana jin an ɗauki 1,000, saboda an sami siyasa, zan ce ya shigo ciki ne ko da gangan ne wasu suka haɗa rigima tsakanin ofishin Inspector General na 'yan sanda da hukumar kula da jin daɗin 'yan sanda na ƙasa. Haka aka yi ta kata-kata ba yi ba. Shi kanshi gwamna Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a ɗauki jami'an 'yan sandan nan 50,000, amma har yanzu shiru kake ji. An ce an yi interview, an sa yara sun wahala, sun yi atisaye, an ɗauki wanda za a ɗauka, amma kuma har yanzu dai bata canza zani ba. Me kake gani yake haddasa wannan rashin?
Tabbas akwai karanci na 'yan sanda. Haka lokacin Buhari an yi 'yan sandan ya ake kira da suna waɗannan community police.
Eh, a wasu
An kashe biliyoyin kuɗi. Aka ɗinka musu kaya, aka ba da training, aka ba da, ina jin na manta da amount ɗin, amma dai biliyoyin kuɗi aka kashe. Sai da na magana a kai nace idan aka ba su uniform irin na 'yan sanda, za su koma kamar 'yan sanda ne. Don an magana da shi DIG wanda yake in charge of community policing a lokacin da wani Bala Saci. Wace mushi idan aka ce ɗan vigilante sa kayan 'yan sanda, za su koma kamar 'yan sanda, kuma za a kalle su kamar 'yan sanda. Abin da ya faru kenan. Yanzu kaga an kafa community policing sun shiga karɓar kuɗi, sun shiga kama masu mashin. Abin da suka kai kenan. Yanzu ba su ganin yawanci an kore su.
Saboda ba sa yin aikin da ya kamata su yi.
Inda da gaske suke yi, muna da ɗan sa kai, ɗan vigilante sun fi miliyan 1 waɗanda yake ba biyan sa albashi ake yi ba. Suna nan suna aikin nan. Police jawo coordinating ɗinsu. Wasu wuraren inda 'yan sa kan suke aiki da 'yan sanda da sojoji ana samun nasarori sosai. Amma mafi yawa yake ba nasarar ake so ba. Corruption ya shiga, akwai kuɗi sosai a cikin maganan security. Duk yawancin director of security, wallahi tallahi, mafi yawansu a high corrupt. Dole sai an bincika wannan abu. Jami'an tsaro sai a riƙa duba irin standard na living ɗinsu, an ga yadda suke zama, sannan a iya maganin abin. Amma in ba haka ba, yanda ake releasing masu kuɗi, samun wanda zai sa ya aiki fi sabilillahi to sai mai tsoron Allah. Amma dole sai an sa ido, ba za a sa mushi ido ba kawai a ce yana tsoron Allah. Akwai kuɗi, kuma suna da releasing kuɗi na maganin tsaro, amma kuma bai isa, bai zuwa inda ya dace, ba a amfani da shi ta inda ya dace. Ka dubi yawanci ɗin ko mutum ya da kama, za ga mutum ne ake ba shi ya ce 5,000, 10,000. To yau jami'an tsaro za su yi amfani da shi wurin samun information? Ake release da haka kuma ba idan suka yi kyakkyawan public relation, domin wasu akan dole suke zama ta informal, ba akan suna so ba. Domin kaga in ka kamar wasu irin sarakuna da za ka ga suna zaman ta informal, mutum yana cikin ƙauye, ɗan ta'addan nan ɗan ƙauyen zo suna neman tsaro a wurinka, kai ba ka da wani zai kare ka, ba yanda za ka yi. To amma in ka san akwai abin wanda zai taimake ka, in ka ba da information za ka ba da, amma ba wanda za ka ba. In ka zo ka ba ma wani ɗan sanda, kila shi ne zai gaya ma 'yan ta'addan ga wanda ya kawo mana labarin. Saboda haka dole sai an duba maganar corruption. Sannan haɗin kai tsakanin da sojoji su aiki a tsakin mutane ne kawai za a iya samun kyakkyawan tsaro. Amma in ba haka ba, duk wani manyan abu da za a sa, duk wani abu da za a yi shirme ne. Domin in ba kai amfani da wanda ya san kan hanya ba, ya san ƙauyukan, ya san cikin daji, maƙiyinka ya san ka. Duk inda ake faɗa, idan ka san kanka, ka san abokin gabanka, To fa nasara a tare da kai. In ka san kanka baka san wanda kake faɗa da shi ba, to fa nasara rage rage ne. Idan baka san kanka ba, baka san wanda kake faɗa da shi ba, to kaga ka faɗi complete.